Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga mu da ci gaban labarin Adandi kashi na 14, wanda Fauziya ta siya Umar Umma Hairan ta wallafa. Yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Ajiyar zuciya Dr. Hasina ta yi, ta matsa gurin Sama ta ce, "Sannu Aisha." Kallonta kawai ta yi, ta sake fashewa da kuka. Ficewa ya saboda kukan ya fara ɓata masa rai. Da ƙyar Dr. Hasina ta lallaɓa Samha, ta buɗe ƙafarta ta duba ta, ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Baki ƙaru ba amma kin gogu, wannan yaron ya cika rawar kai." Fita ta yi ta ce, "Bari na je kicin ɗinku na gani ko za a samu wani abu da za ki ci ki sha magani, ki samu isasshen bacci." Fita ta yi ta nufi kicin ɗin, ta yi sa'a kuwa ta samu nono kindirmo mai sanyi don har ya fara ƙanƙara. Ta ɗauka ta kunna gas ɗin, ta sa a wani ɗan ƙaramin tukunya, ta yi heating nashi, sannan ta ɗauki shuga yanka biyu ta sa mata, ta juye a kwaf, ta fito ta koma ta ɗago ta, ta ringa bata tana sha tana hawaye, tana share mata ta ce, "Ki yi haƙuri, da haka za ki saba, akwai wahala daman kafin ka saba, amma da kin saba shi kenan." Bayan ta sha dafaffen nonon, ta bata wasu magunguna ta sha. Daidai lokacin da ya shigo ɗakin cikin shirinsa na sarakin gaske, ya matsa kusa da ita, ya sanya hannunsa ya ɗago ta ya ce, "Ficewa za mu yi daga gidan nan, idan ba haka ba to yau ba mu isa mu huta ba. Kina buƙatar hutu sosai." Miƙewa Dr. Hasina ta ce, "Hakan yana da kyau, amma a taimaka a barta ta huta ɗin. Ga magungunan ta nan, Aisha ba ta son shan magani sai ka takura mata." Tana gama maganar ta fice daga ɗakin, ya kulle ɗakin ya dawo ya ce, "Yanzu ya za mu yi ne, ni fa wallahi ba zan iya zaman gidan nan ba." Kawar da kanta ta ya haura gadon, ya ɗora kansa a ƙirjinta yana kallon ta ya ce, "Idan na ce ina son haƙƙina sai a yi min kuka, ni kuma gani kamar ayu a kanki." Kawar da kai ta ya lura idan ba abin maganar ya yi ba, ba za ta kula shi ba, saboda haka ya fara tura hannunsa cikin rigarta. Ta yi saurin riƙe shi, ya zuba mata ƙananan limsassun idanunsa, ta yi saurin kawar da nata, murmushi ya ci gaba da tura hannunsa har ya kamo ƙasan na shanunta, ya matsa shi sosai a ƙoƙarinsa na ganin ya haɗe shi da hannunsa. Ta yi ‘yar siririyar ƙara, ya sauke ajiyar zuciya tare da fito da shi. Ya sa bakinsa ya cafka da sauri, ta riƙe kansa ta yi raurau da ido za ta yi kuka. Ya ƙara damƙar dukiyar ƙirjin nata, ya ci gaba da wasa da su yana lugugwice su. Yana sha ya kama wannan ya saki ya kama wannan. Ya samu yadda yake so. Bakin Samha ya mutu, ga babu ƙafa balle ta gudu, sun fi awa 2 a wannan yanayin. Kafin ya fara ƙoƙarin cire mata kayanta, ta sake fashewa da kuka ta ce, "Allah ba zan iya ba Abdallah, ciwo gurin, don girman Allah ka yi haƙuri." Yana jin ta ya share ta, ya cire mata rigar, ya buɗe gurin yana kallo. Ya sa yatsansa ya dangwalo gurin, ya ajiyar zuciya. Ya saita banana ɗinsa ya fara zungura mata, tana kuka tana komai, shi kuma yana nishi yana ihun daɗi. Har ya samu ya shiga ya fara caccakawa yana shiɗewa. Sai da ya yi mata cin karuwa sannan ya ƙyale ta. Ya haɗa mata hawaye, yawu da majina a fuskarta, yana zare mot ɗinsa ya ji ta ja ajiyar zuciya. Ya dube ta da sauri, ya ga yadda idonta ya ƙaƙƙafe, ya yi saurin jijjiga ta ya ce, "Ya salam, ba dai su ma kika yi ba." Bathroom ya shiga ya haɗa mata ruwa ya yi mata wanka, ya gasa ta amma bata farfaɗo ba. Ba ƙaramin tashi hankalinsa ya yi ba, gabansa na faɗuwa. Ya fito da ita zai kwantar da ita, ya ga yadda shi ma wannan bedsheet ɗin ya ɓaci da jini. Gefe ya kwantar da ita ya ringa danna mata ƙirjinta, ganin ta ƙi farfaɗowa ne ya sa shi ɗaukar wayarsa cikin tashin hankali. Ya kira wayar Fulani Amina, tana ɗagawa ya ce, "Fulani, mai Aisha ta mutu, na kashe ta wallahi." Katse shi ta da cewa, Me kai mata Maina Abdu?" Cikin rawar murya ya ce, "Wai, wai, wai daga na yi wasa da ita shi kenan fa." Miƙewa ta da wayar a kunnenta, ta nufo ɓangaren nasu ta ce, "Za ka ci ubanka idan na zo na ga akasin haka. Dama an ce tun safe ka rufe ta a ɗaki ka ƙi buɗewa." Abin da Fulani Amina ta gani ya tashi hankalinta, ta ce, "Kai kam kwai maƙetaci, yaro ka san yarinyar nan, ka san ɓarnar da ka yi mata, kai da kanka ka faɗa min sai da aka yi mata ɗinki. Amma kake gwada mata hauka, di ba ka ga wannan zanin gadon ma yanda ka mayar da shi. Abdu, to wallahi ba zai yiwu ba ka kashe 'yan nan."
Ɓangare na za ta koma, idan ta warke na dawo maka da ita. Shi dai bai yi magana ba, dakuwa ta watsa masa ta ce, "Ka kira Dr. Mujahid ya zo ya duba ta." Sai yanzu ya motsa ya ɗauki wayar Samha ya ce, "A'a Fulani, ko bana nan kada a kira min wani ƙato ya duba min matata. Ga amaryar Dan nan, ita ce ta karɓe ta lokacin da abin ya faru. Bari na kira ta ta zo ta duba ta." Kiran wayar Dr. Hasina ya ce, "Dakta, ki zo, akwai matsala." Bata ɓata lokaci ba ta iso, tana zuwa ta fara duba ta ta ce, "Oh my God, garin yaya? Ɗazun nan na faɗa maka tana buƙatar hutu. Yanzu gashi ka ƙara ji mata ciwo, haba don Allah, me yasa maza da yawan ku ba kwa iya control ɗin kanku a wannan harka? Idan mace ba sabawa ta yi ba, wahala take ci, yanzu gashi abin da rashin haƙurinka ya jawo." Tana duba ta tana mita, duk zafin ran Abdu wannan karan muƙus ya yi idan ya san ya yi aika-aika. Yana ji Dr. Hasina tana cewa tafiya za ta yi da Samha ɓangarenta, ta kula da ita, ba za ta bar ta ya kashe ta ba. Shi dai bai iya cewa komai ba sai da ya ji ta ɗaga waya za ta kira Dad, ya saurin riƙewa ya ce, "Don girman Allah ki rufa min asiri. Wallahi idan mai martaba ya ji sai ya kusa tsire ni, baki ga irin gargaɗin da ya min a kanta jiya ba. Na roƙe ki babarmu, wallahi ko anan kika bar ta ba zan ƙara yi mata komai ba. Ke ni na yarda ma ke ki dawo nan, ni zan bar gidan, idan ta warke na dawo." Da ƙyar ya shawo kan Dr. Hasina da Fulani suka bar masa ita bayan ta yi treatment ɗinta. Ta dawo normal, ta samu bacci. Ranar duk hidimar bikin al'adar da ake yi ba a yi da Samha da Abdu ba, saboda doka Dr. Hasina ta sa masa na cewa ya zauna ya yi gadinta, ko ƙuda kar ya taɓa ta. Hakanan ya zauna yana kallonta tana baccinta. Sai 4 na yamma ta farka, lokacin ya fita, sai Dr. Hasina da Fulani Amina a gurinta. Suka taimaka mata ta tashi ta shiga bathroom ta yi wanka da taimakon Dr. Hasina. Ta fito da kanta ta shirya ta, sannan ta zuba mata abinci ta dinga bata fatan dankalin Turawa da shayi. Sai gasasshen naman 'yan shila tana ci kamar magani. Suna ta zuba mata sannu tana cin abincin, Dad da mai martaba suka shigo duba ta. Ita dai bata iya ɗaga kai ta haɗa ido da su ba saboda kunya, ta san yanzu duk sun san aika-aikar da Maina Abdu ya yi mata. Ba su daɗe ba suka fita, Mami da Fulani Hadiza suka shigo, wani mugun kallo suke bin kowa da shi. Har suka isa kusa da inda Samha take kwanci kanta a saman cinyar Dr. Hasina. Zama Mami ta ce, "Ina gidan nan ba za a iya faɗa min matsalar ki ba. Aisha, saboda kin zubar min da girma da mutunci a idon duniya, kin yarda kin auri yaron da bai ɗauke ni a bakin komai ba. Samha, kin bani mamaki, kin zubar min da darajata ta uwa, amma duk da haka ba zan taɓa yarda wata bare ta ƙwace min matsayina a gurinki ba. Zan baki kulawa kuma ba zan taɓa barin ƙudurina akan wannan tsinannen auren ba. Samha, na yi tur da Allah wadare da auren nan, kuma ba zan daina ba, ba zan taɓa farin ciki da zamanki matar Abdu ba." Lumshe ido Samha tai tana jin ciwo biyu, lugudan tsoron zamanta da Abdul, da kuma na kalaman Momi, ba ta son abin da Momi take yi. A gurinta gani take kamar zubar da mutuncinta ne. Miƙewa Dr. Hasina ta yi ta zame kan Samha daga cinyarta ta ce, "Ki kula da kanki sosai kin ji, ‘yata, zan zo na duba ki da dare." Tana juyawa ta fita, Momi ta saki wani uban tsaki ta ce, "Banza a banza, wai Nasara ya ga zagin sarki, wai ita mata har wani rawar ƙafa take." Dariya suka yi ita da Fulani Hadiza har da tafawa, sannan Mami ta zauna a gefen gadon. Ta damƙi kunnen Samha ta ce, "Kashe ki zan yi don ubanki akan ɗan iskan mijin nan naki. Gashi nan ke mai gindin bawa miji, kin bashi zai lalata ki. To wallahi tun wuri ma ki tsuke abinki, tsab zan ɗaga miki nono akan yaron nan, shegiya ballagaza kawai." Buɗe ƙofa Abdul ya shigo, yana ganin su ya ɗaura fuska. Ya nufi inda Samha ke kwance ya riƙo hannunta ya ce, "Me yasa ki kuka?" Rintsa idonta ta yi, ya yi murmushi, ya san matsalarta. Ba ta wuce waɗannan matan ba. Miƙewa Mami ta ce, "Ki kula da kanki sosai, don Allah gobe zan shigo na ga jikin naki." Juyawa suka suka fice, suka bi su da kallo, murmushi ya ce, "Da wani abu, yanzu ina ne yake miki ciwo?" Kawar da kanta ta yi, ya yi murmushi ya ce, "Ina mamakin ina yi miki magana kike wani sharewa. Ni ne fa Abdul ɗinki, Samha, ko kin manta ne? Wallahi ke kin sani ina son ki, ki fahimce ni, abin da ya faru a baya ya goge a mind ɗinki. Mu fuskanci sabuwar rayuwarmu, mu yi mata ginin da maƙiyanmu ba za su taɓa samun nasarar ture mana shi ba." Yana faɗin haka ya kamo ta ya ce, "Tashi mu je master bedroom ki yi sallah ki ci abinci ki kwanta."
Yana maganar yana ɗago ta, ta rirriƙe shi, ya ɗago ya ce mata, "Sannu, za ki daina jin zafin a hankali, ban zaci haka za ta faru ba, da ban ƙara yi ba." Ganin yadda take tafiya da ƙyar ne ya sa shi ɗaga ta ya dire ta a bathroom ɗin. Ta yi alwalar magariba ta fito ta tayar da sallah a zaune ta yi, shi kuma ya fita sai da yi isha'i sannan ya shigo gidan. Ya nufi dining ya ga an jera abinci kala biyu, kiran masu hidima a part ɗin ya yi. Ya tambaye su daga ina abincin, suka ce ɗaya daga gurin Fulani Amina, ɗaya daga gurin amaryar Gidaɗo. Murmushi ya zuba musu abincin ya nufi cikin ɗakin. Tana zaune a inda ya barta tana lazimi tare da roƙon Allah ya sanyaya mata zuciyarta kuma ya yayyafa wutar rikicin aurenta ruwa. Zama ya yi a gabanta ya ɗago kanta ya fara bata abincin. Ba ta son cin mai nauyi saboda ƙirjinta da yake mata ciwo. Shi kam abincinsa ya ci sosai yana zuba mata surutu bata ko kula shi ba. Ta miƙe da ƙyar ta shiga bathroom ta yi brush ta dawo ta cire hijab ɗin jikinta ta ɗauki rigar baccinta ta sa. Ta haye gadon ta ja blanket ta kwanta, duk abin da take yana binta da kallo. Shi ma miƙewa ya shiga ya yi wanka ya fito. Ya yi shirin baccinsa ya hawo gadon ya kwanta tare da janyo ta, ta janye ajiyar numfashi ya sake haɗa ta da jikinsa tare da yi musu addu'a bacci ya ɗauke su. Sai da aka kwana 3 ana bikin al'ada a gidan sarautar, inda ake ta yanka raguna da shanu, ana tsira raƙuma, ana sadaka da naman. A cikin kwanaki ukun nan ta ga rashin kunya gurin Maina Abdu. Kullum yana nanike da ita, yana shafarta da tsotsarta, amma tsoron halin da ya ganta a ciki ya hana shi shigarta. Tun tana masa kuka har ma ta haƙura ta yi masa luf, tsakaninsu babu wata hira, saboda duk yanda yake tunanin za ta sakan masa jiki taƙi. Kullum fuskarta a ɗaure, shi wani lokacin har tsoron yi mata magana yake, saboda yanda take tsare masa gida a cikin kwanaki ukun. Shi ma ya yi musu duk abin da ya kamata saboda tafiyar da yake son za su yi zuwa Ingila. Kamar wanda aka yi wa dole ya zauna a cikin gidan sarautar ranar da aka yi kwanaki 7. Ranar ya tusa Fulani Amina da Daru, shi fa barin gidan zai yi, saboda kawai bai yarda da gidan ba. Dole ta ƙyale shi, amma ta yi masa ƙwaƙƙwaran kashedi a kan ya bi Aisha a hankali har ta saba da shi. Ita kuwa Mami da ta ji labarin tafiyar da zai yi da ita, hankalinta ya yi mugun tashi, a guje ta nufi ɓangaren Fulani Hadiza ta sanar da ita abin da yake faruwa. Dafa ta ta ce, "Ki ƙyale su su je, kada ki sake ki nuna damuwarki, ki je ma ki yi masa nasiha da addu'a. Ki kama hannunki ki sa ta a mota su tafi, shi ma ki rage nuna masa wallanki, za mu biyo musu ta ƙasan gida. Zai gane ba shi da wayo. Lubabatu ni ce fa Hadiza, wallahi duk wanda ya shiga gonata, ki ga ban ga bayansa ba, ni na ga dama. Haihuwa ce burin duk wani mai aure, to shi kan Maina Abdu ba zai yi ta da Samha ba." Fita Mami ta nufi ɓangaren su Samha, lokacin suna falo, shigowarsa kenan yana sanya mata mayafinta. Ta yi sallama ta shigo. Yanda ta tarar da su ya janyo ta jikinsa yana lalubar bakinta tana janyewa. Abin ba ƙaramin ciwo ya yi wa Mami ba. Ji ta yi kamar ta je ta rufe su da duka, amma sai ta share ta ce, "Ashe yau za ku koma gidanku, amma ko sallama babu?" Samha ce ta matsa jikinta ta ce, "Am, dama yanzu nake cewa zan je na yi muku sallama." Taratta ta yi da cewa, "Tafi can ‘yar daɗi miji, to ina son ganin ki idan kin ga dama." Ɗaga kai ta yi ta kalle shi, shi ma ita yake kallo tare da ɗaga mata kai. Alamar ta je, juyawa ya ce, "Ina gaisuwa surukata, a yi haƙuri kwana biyu na yi bizi ban zo na kwashi gaisuwa ba." Kallonsa ta yi ta kawar da kai, ya yi murmushi ya fice, kama hannunta ta yi ta ce, "Sau nawa yaron nan ya kusance ki?" Da sauri ta ɗago kai ta kalli Mami, haɗa girar sama da ta ƙasa ta yi ta ce, "Tambayar ki nake kin min shiru, kin wani tsare ni da ido kamar sarki." Wasa ta yi da idanuwanta ta ce, "So biyu ne." Ajiyar zuciya ta yi ta ɗauko wani ƙullin magani guda uku ta ce, "Ungo wannan maganin zai taimaka miki sosai. Ki ringa shan shi kafin ko bayan ya kusance ki, yana da kyau sosai kuma zai taimaka miki sosai wajen juriya." Tana faɗin haka ta juya ta ce, "Je ki yana jiranki, ba zan iya zama a nan ƙauyen ba. Zan koma Abuja, kafin na tafi zan zo na kawo miki wasu abubuwan. Idan har kika raga wa ɗa namiji to tabbas nonon akuya kika sha ba nawa ba." Ita dai Samha ba ta iya cewa komai ba, ta zuba kwalayen maganin a jaka ta juya ta bi ƙofar da ta ga ya bi a mota ta hange shi a zaune. Ta ƙarasa ya buɗe mata ta shiga.
Ya ɗago ya kalle ta kamar mai nazarin wani abu, sai kuma ya juya ya ba wa motar wuta suka fita daga gidan sarauta suka nufi wata unguwa. Wani ƙaton gida ne ya gini sosai. Wani soja ya buɗe gate suka shiga. Gate uku ne, kowanne da mai gadinsa. Wata ƙofa ya buɗe musu suka shiga. Wani katafaren falo ne da ya gaji da haɗuwa, gefe a dining, nan da wata ƙofa alamar kicin ne a gurin da store, sai wani matattakalar bene mara tsayi sosai, da alamun a nan ɗakunan baccin suke saboda ƙasa ƙofa ɗaya ta gani bayan ta kicin. Tana ƙarewa falon kallo ya zagayo ta bayanta ya rungumo ta yana sakin ajiyar zuciya ya ce, "Na so a ce a nan muka yi first night ɗinmu, mai Aisha, saboda da alamar za mu ji daɗinsa sosai." Ɗagowa ta ta kalli ɓangaren da hoton iyayensu maza yake. Ba ta iya bambance tsakanin dad ɗinta da mai martaba ba, saboda kamar tasu ta ɓaci. Idan ta gane mata yake kamar mutum ɗaya ne, numfashi ta sauke ta ce, "My Abdul, wannan duk dad ɗina ne?" Dariya ya lakace mata hanci ya ce, "Shekararki 21, amma har yanzu ƙwaƙwalwarki ba ta wuce tawa ba lokacin ina ɗan shekara 15. A wannan lokacin idan na ga mutanen nan biyu ba na bambance waye Hassan wato mahaifina, waye Hussein wato mahaifinki. A lokacin an sha tura ni kiran mai martaba ya yi baƙi kafin ya zama sarki, amma sai na kira Baffa Gidaɗo. Mai Aisha, kamar su ɗaya, kawai murya ce ta bambanta su. Sai haske da mahaifinki Hussein ya fi mahaifina da yake Hassan, amma shi ma idan baki tare da su duka ba za ki taɓa ganewa ba. Abin da ya sa ba ki shiga cikin wannan cakwakiyar tunanin waye dad ɗinki ba, saboda duk ganin da kike wa mai martaba a rawani kike ganin sa ne. Zan baki labarin ainihin abin da ya raba kan iyayenmu a baya da kuma dalilin da ya sa mami ta tsane ni, amma ba don ke ma ki ringa jin abin da nake ji a kanta ba, sai don ki daina ganin laifina. Ki yi haƙuri da duk abin da zai faru tsakanina da mahaifiyarki. Ki riƙe ni a matsayin miji abin fahari. Na san za ki tutiya da hakan, amma ba yanzu ba, sai mun samu privacy ni da ki." Zagayowa ya gabanta ya janye hijab ɗin jikinta ya zuba mata ido yana lasan lips, ya ɗora kansa a kafaɗarta ya ɗan kwanta kaɗan ya ce, "Ina son kasancewa da matata, amma ina jin tsoron kada na yi ɓarna. Bari zuwa anjima zan fita na siyo mana wani cream mu ringa using da shi kafin ki saba. Haƙurina ya ƙare ma Aisha." Ƙasa tai da kanta ya kamo ta ya haɗa ta da jikinsa ya ce, "Lallausar fatarki, zazzaƙar muryarki da daddaɗan balbo ɗinki ba za su taɓa bari na na sake ba. Mai Aisha, na gode wa Allah da ya mallaka min ki. Wallahi da tuni na susuce. A ce ranar da na gano ke ɗin jini na ce, shaƙiƙiyata ce, kuma kina cikin gidan sarauta. Na dawo daga Ingila ba tare da na nemi izinin kowa ba. Na zo na sanar da mai martaba cewa ke ce wacce nake nema, ke ce wacce na yi wa fyaɗe, kuma ke ce masoyiyar gaskiya da kika so ni tun baki san waye ne ba. Amma mai martaba ya ce da ni, na riga na makara, saura awa 19 a ɗaura miki aure da wani kuma babu fashi sai an yi. Wallahi yanke jiki na yi na faɗi. Aka ɗauke ni aka shigar da ni faɗina aka ci gaba da bani kulawa. Ban samu kaina ba sai ranar da aka ɗaura aurena da ke. Mansur ya shigo ya sanar da ni an ɗaura aurena da ke." Kama hannunta suka hau sama ya buɗe ɗakinta suka shiga, ya ɗaga ta cak ya ɗora ta a gadon ya fara shafa ta. Yana bin kowace gaɓa ta jikinta da kiss yana shinshinar ƙamshin jikinta. Kamar wani bunsuru, lumshe idonta ta ta dafa kansa ta ce, "My Abdul." Ɗagowa ya kalle ta yana nuna mata ƙirjinta. Ta lumshe idonta tare da sanya hannunta ta zuge zip ɗin rigar da yake na gaba ne. Bobs ɗinta ya bi da kallo, jikinsa na rawa yana sauke numfashi. Ya kai hannunsa ya tallafo su yana shafa ƙasansu a nitse, ya ɗora hannunsa a kansu. Yana murzawa cikin ƙwarewa ya kamo bakinta ya fara tsotsa yana lumshe ido. Sun daɗe yana tsotsar bakinta kafin ya dire a na shanunta ya kama da bakinsa suka saki wani nishi lokaci ɗaya yana tsotsan na shanun yana shafa mararta. Yana lumshe ido, hannunsa ɗaya a kan na shanunta yana murza shi sosai yake narkar da zuciyar Samha da salonsa mai rikita duk wata lafiyayyar mace. Tuni suka fice daga hayyacinsu, ita ma ta zage ta ringa taya shi. Zip ɗin siket ɗinta ya zuge ya koma gefe, ta san me yake nufi. Saboda a cikin satin da suka yi tare ta fahimci shi sarai, ba zai cire mata kaya ba, sai dai ya zuge zip ɗin ita ta ƙarasa, idan kuma rigar bacci ce sai dai ta ji ya raɗa mata ya ce, "Cire da kanki mai Aisha."
Da farko tana ƙi, sai ta fahimci duk ranar da ya ce ta cire ta ƙi, to ranar sai ta ji a jikinta. Don idan ya fara tsotsar ta har sai ruwan jikinta ya ƙare ta koma jin zafi. Amma ba zai ƙyale ta ba sai ya ji ta fara kuka. Hakan ya sa ta daina yi masa gardama. Sai mu haɗa shirinmu na gaba, masu sauraro, domin jin ci gaban wannan labarin naku na Adandi wanda Fauziya Tasiu Umar ta wallafa, yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku, masu sauraro. Ina godiya.